Jam'iyyar APC a Doguwa Tudun Wada ta watse ta kai gida huɗu. Ba sa tare da ɓangaren soja da ɓangaren Algon. Shi fa Alhassan Ado Doguwa da ke kan wannan kujeran ba abin da yake face ɗumama ta. Dan tun da can ma Alhassan Ado ba cin kujeran da sau biyu taɓa cin wannan kujeran. Daga farkon zuwa majalisa sai zaɓen 2015, kowane lokaci da ake cin wannan kujeran. Kuma babu abin da yake yi face ɗumama kujera da yake na wannan shekarun sai ƙarya. Miƙa kira ga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya taimaka ya kalli halin da mutanen yankin Doguwa Tudun Wada suke ciki. Ya tsaye musu da Honorable Ukasha Adamu Riruwai a matsayin ɗan takara na majalisar tarayya, ba don komai ba domin fito da yankin su daga ƙangi, sannan mu shaƙi iskan 'yanci. Na zo ne a madadin gamayyar ƙungiyoyin Doguwa Tudun Wada wanda suka haɗa da Doguwa Tudun Wada Post, Ukasha na Kowa Youth Mobilization, ba don komai ba sai dai mu nuna godiya bisa amincewa da mai gidana Honorable Ukasha Adamu Riruwai yayi na yarda da ya tsaya takarar majalisar tarayya don fito da yankin Doguwa Tudun Wada daga cikin mummunan hali ya samu kansu na akalla sama da shekara 20.
A wace jam'iyya kenan?
Jam'iyyar NDC mai albarka, wacce muke da yaƙinin za ta ceto 'yan Najeriya daga mummunan hali da samu kansu a ciki.
Ana ganin jam'iyyar ma kaman babu ita, wasu suna cewa akwai rikice-rikice a kotu da sauransu.
Duk wannan hayaniya da mutane suke ta yi, dama duk abin da za a fara shi na alkhairi ne, dole an samu challenge, sai an samu challenges a jiki. Duk wannan dalilin ba zai hana mu mu kai gaci ba.
Kuma ga shi jam'iyyar APC a Tudun Wada da Doguwa za a iya cewa ta ɗinke tsakanin ɓangaren Alhassan Ado Doguwa da ɓangaren soja har ma da Algon matarsa. Anya za ku iya kara da wannan rundunar kuwa?
Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Jam'iyyar APC a Doguwa Tudun Wada ta watse ta kai gida huɗu. Ba sa tare da ɓangaren soja da ɓangaren Algon. Shi fa Alhassan Ado Doguwa da ke kan wannan kujeran ba abin da ke face ɗumama ta. Dan tun da can ma Alhassan Ado ba cin kujeran da sau biyu taɓa cin wannan kujeran. Daga farkon zuwa majalisa sai zaɓen 2015, kowane lokaci ta'addanci ake cin wannan kujeran. Kuma babu abin da ke yi face ɗumama kujera da yake na wannan shekarun sai ƙarya.
Anya a ce Alhassan Ado Doguwa ɗumama kujera yake? Kowa ya shaida cewa yana daga cikin 'yan majalisun arewacin Najeriya da ake ji da su, da ake jin muryar su wurin kare martabar arewa, ba ma Tudun Wada da Doguwa ko Kano ba.
Ɗan jarida, wannan maganar da sa faɗa ne, ni na kaza majalisa, ni na kaza, ya riƙe kaza, ya riƙe kaza, amma wallahi tallashi a Doguwa Tudun Wada an ka tafi gabaki ɗaya babu aikin miliyan 100 a wannan shekara da yi. Babu aikin da ke naira miliyan 100. Ina ƙara faɗa wannan kuma gaskiya an ke faɗa maka. In dai ba mazaɓan ka je ba, wallahi babu wannan aikin. Sometimes za ka ga an kawo injinan niƙa, an kawo keken ɗinki, an kawo babur, an ci motoci da su, sai a tara jama'a da 'yan jarida, ana ba mutane ɗaya, biyu, uku, sai a kwashe a fice da su, ba za a ƙara ganin su ba. Shi ko wannan mai gyara nake magana akan shi, mutum ne da ya zo fa a ƙasa da wata 6 ya aikin da babu wanda ya riƙe wannan kujerar na shekara 20 bai yi ta ba. Na farko, ya samar da aikin yi. Daga zuwan ya matsayin kantoma ya sama mutane aiki, 'yan biyan zai mai su fama ne akalla mutane 350. Sai ya zo ɓangaren 'yan temporary, ɓangaren lafiya, ya samu mutane akalla mutane 250 wanda yana sauka su tafi tare da su, shi ma aka sauke su a daina biyan su. Sannan ya gyara mana asibitoci a yankin Doguwa, akalla ya yi rabatin asibiti akalla sun kai guda 15, ya gina sababbi wanda sun kai guda shida. Sannan makarantu, ya yi block block na makarantu, ya gina akalla su ma za su kai kamar block guda 25 a faɗin lokacin gama ɗin Doguwa. Duka ya faɗan ka wani abu ne a ƙasa da wata 6 dai wannan abun. Bai tsaya iya nan ba. Doguwa Tudun Wada, ka san Doguwa ƙasa ce mai albarka gurin noma. Iri da aka shuka a yankin Doguwa, shi wannan cewa namu shi ya kawo akalla 40%. Bayan taki da mai girma gwamna ya bayar a raba mutanen yankin Doguwa, shi ma Ukashi Adam da kuɗinsa sai da ya ƙara kuɗi ya ƙara siyo takin nan aka ƙara raba mutane. Akalla Ukashi ya samar da taki wajen 40% na abin da mutanen Doguwa Tudun Wada suke amfani da shi gurin noman su. In ka kalli wannan abubuwan, duk mutum da wannan abun a ƙasa da wata 6, ina kuma ga a ce an zaɓe shi ya tafi ya je wancan kujerar na shekara 4, ai abin da zai yi za a sha mamaki sosai. Shi ko wancan babu wani abu da yake yi. Na farko, shi ba ma shugaba ba ne, saboda ana so shugaba ya zama mutum ne da yake shi ba mai zafi ba kuma shi ba mai lakwalakwa ba. Shi wannan ba za ka iya tsaya kusa da shi ba. Alhassan Ado Doguwa ba ka ji kusa da shi ba sai aka ba shawara sai mare ka wallahi. In kai wasa sai da ke ka ko ya sa a mangare ka. A wannan ba shugaba ba ne. Shi ko mai girma Ukasha mai gidana mutum ne da yake mutunta mutane, yake ganin darajar al'umma, ko mutum ne.
Wanda yadda kowa nashi ne, kuma yadda cewa shi ɗan adam ne, yana iya kuskure, kuma ya shirya kowane lokaci in ya kuskure ka zo ka bashi shawara ya gyara kuskuren shi, saɓanin abin da Alhassan Ado Doguwa yake yi. Alhassan Ado Doguwa abin da ya sa gaba face faɗa da haɗa rigima da ta'addanci, wani shine kawai wani abin da ke gaban shi.
Amma kamar yadda na faɗa, ana ganin ya ƙware ga turanci.
Turanci shi wannan turanci, mu turanci zamu ci malam. Me amfanin turancin shi? Je riƙe turancin a can, shi yake amfana da turancin shi. Mu kawai abin da mu sani zai mana aiki. Mu ba zai aiki ba. Wannan ƙwarewar shi duka on his own ne, a matsayin shi a wannan damar shi ne kawai wannan ƙwarewar shi da yake yi. Duk wani abun ya iya faɗa ne a majalisa, amma in ka je ba ka komai a ƙasa ba. Ai gani a ƙasa shine malam.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine tunda Allah ya kawo mu, mun samu shugaba na gari. Ni mabiyin ɗariƙan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. To abin da ke faruwa kullum shine ya za a fitar da mutane daga mummunan ƙangi. Mutanen mu, tunda an yi ilimi, an yi karatu, a waye a zaɓi wanda yake shugaba ne na gari, wanda ko a gaban Allah zaka iya kare kanka. Dalilin sa ka zaɓi wannan bawan Allah. Shi ko na tabbata wallahi duk wanda ya zaɓi Alhassan Ado a matsayin shugaba, in sun tafi gaban Ubangiji wallahi sai dai ya riƙe kanshi ina da na sani. Ina mai baiwa mutanen yankin Doguwa Tudun Wada, ina mai miƙa musu saƙo da ƙarshe cewa a daure in Allah ya sa lokaci yayi a tsaye da su zaɓi wannan mai gida namu Honorable Ukasha Adamu Riruwai da ya tsaya a matsayin ɗan takara na majalisar tarayya Najeriya. Sannan ina so miƙa kira ga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya taimaka ya kalli halin da mutanen yankin Doguwa Tudun Wada suke ciki, ya tsaye musu da Honorable Ukasha Adamu Riruwai a matsayin ɗan takara na majalisar tarayya, ba don komai ba domin fito da yankin su daga ƙangi, sannan mu shaƙi iskan 'yanci, mu sha roman dimokuraɗiyya. Wannan shine saƙona na ƙarshe da nake baiwa mutanen yankin ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada.